Da zan yi magana a kai shine a kula da discipline. Duk abin da za ka yi kamar a gidanka ne, haka za ka yi shi a wurin aikinka. Za ka kula da discipline. Discipline ɗin nan kusan kamar shi ne asalin mu'amala ma a addinance. Duk abin da za ka yi, idan baka san girman aikinka ba, baka san girman waɗanda za ka yi aiki da su ba, baka san muhimmancin ayyukan da za ka gudanar ba, akwai challenge a cikinsa. Su waɗanda suke ƙarƙashinka ya kamata su san cewa kai ne shugaba, kuma bin na gaba bin Allah. Duk abin da ya ratso na aikinka, tabbatar cewa an sanar da kai, ka sani, da yardarka da amincewarka za a gudanar da wannan ayyuka. Kar a zo a yi abu da ka ga shugaba kuma sannan wani yana can yana nasa shugabancin, wannan rashin ɗa'a ne. Ya kamata a kula da shi, a kula da wannan, a kula da discipline sosai a wurin aiki. Dole ne discipline, babba ya bi ya zauna a matsayinsa na babba, ƙarami ya bi babba. Har shi ma wataran Allah zai kawo ƙarami ya hau wannan kujerar, shi ma kuma yana son a yi masa wannan biyayyar da ya gabatar shi ma a baya. Da Allah da Annabi a kula da discipline, ba ƙaramin abu ba ne, muhimmin abu ne a wurin aiki. Akwai tsokaci na biyu da zan yi magana a kai, shine akan FM unit. Ina ga FM unit ɗin na tana ƙarƙashin news unit ne ko? Da Allah da Annabi ya kamata duk abin da za ku yi, ku liaising da news unit ɗinku. Kar ku rinƙa yin abu da ka. Ana fahimta ta? Kar ku rinƙa yin abu da ka. Duk tsari na rayuwa akwai babba a cikinsa. Ko a ina ka tsinci kanka akwai babba a cikinsa, musamman harka ta aikin gwamnati, ba harka ce ta wasa ba. Harka ce wadda take kasancewa kamar record. Ka yi ka gama, ka ajiye, ka tafi, wani ma ya zo ya hau kai. Ba za ka zo ka hau kan aikin wani ka yi ba, kuma kana expecting wani in ya zo shi ma ya hau kan wannan abin ya yi daidai. To kai da kai kuskuren nan na farko, wannan rashin tarbiyyar ya faro daga wurinka, kuma idan alhaki zai samu shi ma za ka samu, za ka same shi. Don haka ku tsaya ku yi aiki bisa haƙƙi da gaskiya, a kula da amanar aiki, a kula da kuma moral discipline, shine musamman abin da zan yi magana a kansa. A ƙarshe ina ƙara jaddada muku da kula da aiki, zuwa da aiki da wuri. Idan an zo aiki a san aiki aka zo, kuma a tsaya a yi abin da ya kamata. Mai director news, ka kula, ka kula, ka jajirce, ka tsaya tsayin daka. Ba magana ƙorafi, ba magana ko wannan ya dame ni, ko wannan ya ce kaza, ko wannan ka, duk babu shi a aikin gwamnati. Duk abin da za ka yi, in ka ɗauki wannan amanan nan ka riƙe ta a zuciyarka, ko me za a ce wata ran za a ga gaskiyarka. In ma kana raye, in ma ka bar wannan kan kujerar nan. A tsaya a yi aiki bil haƙƙi da gaskiya. Ina sake maka murna da fatan alkhairi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sabon darakta na wannan ɓangare da sauran daraktoci da mataimakan daraktoci da sauran ma'aikata da shugabanni na Rattawu da NUJ, ina sake mana sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan aiki da aka baka, Allah subhanahu wa ta'ala shine ya kaddara dama za ka yi. Wannan kaddarar ina so mu kalle ta da kyau, mu fahimce ta da kyau, kuma dukkanin shawarwarin da ita muƙaddashiyar darakta ta baka, ka kula da su sosai. In Allah ya yarda, tun da ta yi magana ka ji tsoron Allah, ka yi adalci da kowa. In Allah ya yarda ba abin da bata gaya maka, komai ta faɗa. Don haka akwai ana son in zai yiwu ka iya ƙoƙarinka ka san abu uku, ka aikata abu uku, ka yi haƙuri da abu uku, ka kai ƙara abu uku. Na farko, ka san abu uku, dole sai wani ya ji baya son. Wallahi ba zai yiwu ba, tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kowa ne ya so shi ba. Wannan sai ka san da wannan. Na biyu, baka isa ka iya wa kowa ba. Allah zai iya wa kowa, amma baya iya wa kowa, amma zai iya. Wannan ce ta sa in yi ruwan sama, wanda ya baza kaya an mar laifi dan zai ji. Wanda kuma ya je ya da shi a gona yana so ta kama shi kuma an faranta masa. Shi yasa duk hukuncin da zaka ɗauka, in dai zaka duba Allah, to sai dai kai haƙuri, ƙa'idarsa sai wani ya ji ba.
Sai na uku, sai ka san duk abin da ka yi ana kallon ka, ba za a manta. Wannan so ake ka san su. Sannan ka aikata abu uku shine kusan darakta ta riga ta faɗa. Ka yi adalci ga kowa, sannan wani lokacin ka yi sassauci. Akwai abin da a hankali ake yin sa, wani gurin kuma sai an yi tsanani. Shine siyasar Annabi sallallahu alaihi wasallam, fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. Ya shugabanci al'umma, wani gurin ya ba a hankali, wani gun sai an saka tsanani, ba a ɗaukar ɗaya a zauna lafiya. Sannan sai abin da za ka yi haƙuri guda uku. Na ɗaya, akwai karo tsakanin ƙa'idar aiki da ƙa'idar 'yan siyasa. Idan abin da 'yan siyasa suke so ya ci karo da abin da shi ne ƙa'idar aikin gwamnati, to a lokacin za ka je ka yi bayani cikin girmamawa. In an ƙi ji, to dole ne ka yi haƙuri. So da aikin jarida akwai dokar da su Turawa suka saka, "He who pays the piper dictates the tune." Wanda duk ya biya makaɗi ya ɗauko shi izo yi maka kiɗa, to fa shi ne zai faɗi irin kiɗan da za a yi. Wannan ce ta sa duk wanda ya kafa gidan rediyo shi zai faɗi yadda za a yi. Ko da dokar aiki da jami'a ta karantawa ta ce a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, ga ta, kuma wanda ya kafa rediyon ya ce kaza za a yi masa, ba ka da inda za ka yi sai dai ka yi ruwa. Duk wata jarida akwai no go area. Saboda haka idan mai mulki ya ce kar a yi kaza, ko da ƙa'idar aiki ce kuma aka faɗa cikin hikima bai gane ba, sai a haƙuri. Sannan abu na biyu da za ka haƙuri da shi shine haƙuri abin da na ƙasa da kai zai samu. Wannan kujera ce da babu kuɗi a cikinta. Kuɗin yana gun na ƙasa. Waɗanda za su fita aiki su ne suke samu. Shi kuma kujerar a haka take. Idan ba a kai zuciya nesa ba, to za ka ga babba yana kallon mai na ƙasa bai samu, sai ka ga an samu ko ka samu. Galibi hanyoyin da sai dai sanayyarka da mutane, da in kuma Allah ya sa duka sanar da sama ake sosai wasu kawo. Saboda haka akwai haƙuri akan wannan. Sai na uku shine haƙuri akan abin da za a faɗa ba a gaban idonka. Duk wanda bai zo gaban idonka ya yi magana ba ya sha. Haka Sayyidina Umar bin Abdul Aziz yake. Duk wanda ya kasa tararsa ya gaya ma magana, ya je iya wani gun, ya sha. Hanyar zaman lafiya ce. Duk wanda ya ɗauko ya gaya maka, ka ji shi amma ya sha. In ba haka ba, muna da tsari na ga ka ga mutum za a ce, "Dan Allah, menene matsala?" In shiru, sai ya je gindin mangwaro ya faɗa. To in an zo an gaya ma, kai ma kai shiru, ya sha. Sai na ƙarshe, za ka dinga kai ƙara abu uku a cikin nasihohin da zan yi. Na ɗaya, ƙarar haƙƙoƙin mutane da Allah ya baka amana. Za ka dinga kai ƙarar buƙatar su, ga wata amana ta wane yana son ya kama a yi maka kaza kuma na haƙƙinsa, ko wata kyautatawa ka dinga kai shawararsa. Shine abin da nake nufi da ƙara uku. Na biyu, akwai kayan aiki da an ga ya ƙare a sanar da sama, wani lokacin ba za su san ya ƙare ba sai an taka an je an gaya musu don kar aiki ya tsaya. Sai ƙara ta uku ita ce in dai aka ga indiscipline, ba a so a sakaci a kai ƙararsa, don ba haka ba yana rusa kowa. Ɓangaren ma'aikata kuma, su kuma akwai salo na naɗa darakta guda uku da ake da shi. Sai wanda Allah ya sa gwamnati take so ta amfani da shi. Kowanne a ɗan zaman da na yi a nan, tunda ina jin banda waɗannan mutum biyun, kowa a nan ya tadda ni. Shi Malikawa tare muka zo, shi kuma Habibu Liman ya riga mu zuwa. Amma duk wanda ka ɗaga a nan ya tadda ni. Saboda haka ɗan zaman da muka yi da MD tara, a cikin zama da muka yi da MD tara, wasu sun yi maimai sau biyu, shine nake nufi da MD tara. An bi hanya guda huɗu wajen naɗa shugabanci. To duk wacce ta sa gwamnati ta zaɓa tana da ikon bin wannan hanya. Na ɗaya, wani lokacin za a ɗauko ɗan executive cadre kuma ga officers cadre, a ce haka ake so. Ya faru a nan, an wa Sule Magaji Beli, ga Aisha Sule aka matsar da ita. An yi wa Lawal Isa Bagwai, Ga Dabo, ga Kabiru Kofar Mata, duk suna officers cadre, kuma aka ce ga abin da za a yi, kuma haka daga executive cadre, kuma haka aka yi. Gwamnati takan iya duba maslaha kuma ta yi abu saboda wani sirri da take ganin ta nan za ta samu results. Wannan hanya ta ɗaya kenan. Ta biyu da ake bi ita ce ga officers cadre, ga executive cadre. A zo a ce an ɗauko officers cadre a ce ita ce ƙa'ida, ita za a bi, ba za a ɗauko ɗan executive ba. Haka aka yi wa Dabo Dawakin Tofa, yana officers cadre, wanda suke seniors ɗinsa a executive cadre aka ce su yi haƙuri, ƙa'idar aiki za a ba. Na uku, akwai officers cadre junior, akwai officers cadre senior. Sai a zo a ce officers cadre junior za a yi wa officers cadre senior a ɗau mataki a kansa, duk suna officers cadre, kamar yadda aka yi muku. Ina level 14, shi kuma director yana 15, aka matsar da shi daga gidan zuwa wani gurin, ni kuma aka yi mun. Shi ma gwamnati tana bin wannan salon wajen yinsa. Sai salo na ƙarshe, officers cadre junior a yi masa, ga kuma officers cadre senior yana. Ya faru wannan sau biyu. Na ɗaya ya faru lokacin da aka yi newsroom a FM, kuma muka zauna lafiya. Saboda maslahar kullum tana makara, shi kuma aikin baya son makara. Aka duba wannan maslahar aka yi a haka kuma muka zauna lafiya. Saboda haka bayan nan akwai deputy director ta, Maryam Yakasai, ita ma an mata deputy director tana level 13, kuma ga 'yan 14 suna nan a zaune a gurin. So ita gwamnati tana yin irin wannan tsari huɗun, kowanne take so tana yi. So wannan hanyoyi huɗun, duk wanda gwamnati kaga ta zaɓa, abin da ake so guda biyu. Na ɗaya, ka yarda da ƙaddara. Ka yarda da ƙaddara, ko in ce mu yarda da ƙaddara. Ƙa'ida dole ne wannan ƙaddarar ina Allah ya tsaro ta haka, babu canji. Na biyu, ka yi biyayya ga wanda aka ce shi ne. In kai wannan sai ka huta. Domin lokacin da aka yi min director, an kai ni deputy director program, cewa director program shi ne zai ritaya. Na je na zama deputinsa domin kai tsaye da ya tafi na hau. Shi kuma a ƙaddarar Ubangiji wannan ya tsara a yi min deputin dan na zama director a can, kujerarsa za a bani shi kuma a yi. Duk abin da za mu yi ba za mu wuce ƙaddara ba. Sannan a ƙarshe ina godiya akan haɗin kai da aka bani har na yi wannan jagoranci lafiya na gama lafiya. Kuma ina neman gafara ga wanda na yi kuskure, dan ɗan adam ba zai iya yin jagoranci da kuskure ba. Wanda kuma duk yayi wanda ba daidai ba ne na yafe masa. Za a ganni a office ana yin terminal leave, mostly ba a san shi ba. Don tun da na zo ban ga daraktan da ya tafi terminal leave. Amma dai ni na tafi, sai na zauna a kusa saboda wurin yana buƙatar shawarwari kan rana ɗaya a tsinke, don gaskiya gun ya fi ko'ina wahalar jagoranci saboda mutane ne da ba su da tsoro. Sun saba su je gaban gwamna, gaban kwamishina, gaban kowaye, da gaban head of service, su sa shi a gaba su taima tambayoyi. Wannan su ne nau'in mutanen da suke gun, saboda haka kwata-kwata babu tsoro a department. Wannan ce ta sa gun yake da wahala. Shi ya sa ɗan tsaya gefe muna ɗan dubawa tun daga ran da na fara terminal leave, na zauna ban tafi ba, muke ta ɗan ba da shawara, ana ɗan gungurawa. Kuma alhamdulillah komai da muke dama a gaban sa muke ba wanda bisa. Ina mana fatan alkhairi tare da addu'ar Allah ya ƙara wannan gida albarka. Abubuwan da ake nema na alkhairi Allah ya tabbatar, Allah ya sa mu cika da imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.
A ga abin da ya dace, insha Allah. Kuma kamar yadda ya ma bayani, sai an riƙe kuttun zuma kuma an riƙe na maɗaci. Kar ka zama zaƙi sak, ƙanƙanin yaro ma in ya dangana sai ya kai baki. In kuma ka zama ɗacin gaba ɗaya kuma a tofar.
Allah ya kama, Allah ya riƙa. Sai kamar yadda Malam Ɗayyabu Umar Mai Marano ya faɗa cewa ka zama mai haƙuri, kamar yadda na gani a platform na ɗan rubuta, na ce ka jajirce, ka sa ido, ka kau da kai. Sannan kuma hanya harkar ba mai sauƙi ba ce.
Ni dangantaka ta da news da program, shawarar da nake bayarwa shine da an ji matsala, talk to me direct. Da an ji matsala, talk to me direct. Ba sai ka ga MD ba, za mu je mu rectify ɗin matsala insha Allah. Saboda idan ka ga MD, dimension ɗin da zai ɗauka daban, in ka ga mun, dimension ɗin da zan ɗauka daban, ko ba gaskiya ba? Allah ya kama, Allah ya riƙa.
Da mu da ɓangaren labarai da commercial muna aiki ne hand in hand, saboda aikin namu ba zai taɓa sai da haɗin goyon bayan ɓangaren labarai, saboda akwai abu da ake cewa labarai na gari wanda ba na kuɗi ba ne. Akwai labarai na kamfaninnika da ake kawowa wanda ƙa'ida ne sai an tuntuɓi ɓangaren sashen labarai. Wa duk masu labaran ba su san yadda shi kansa commercial news yake ba sai through commercial department. Saboda haka shi labaran gari ya bambanta labaran kuɗi. Labaran kuɗi shi na kamfaninnika, za a je a yi interview da sauransu. Muna samun haɗin kai through shi director na labarai. Shi yakan ba mu cewa wannan commercial news, idan muka indicate cewa wannan labarai ne na kuɗi, wancan kuma labarai na gari, muna ji mun san wannan commercial news ne. Saboda haka muna da kyau alaƙa da shi director, kuma director, sabon director, muna masa fatan alheri da fatan kuma za a sami gyara fiye da na baya insha Allah. Muna godiya.
Alheri. Kamar yadda na faɗa, kusan mu muka rene shi, mu muka san halinsa, mu muka yi grooming ɗinsa har ya kawo wannan level ɗin. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Wani abu da zan yi ɗan tsokaci shine akan leadership. Lokacin da Nura Bala Ajingi ya zo, ya nemi kujeru da yawa, har da kujerar NUJ ta nan gidan rediyon Kano. Aka zo aka buga zaɓe, mu ne electoral committee, aka zo aka buga zaɓe tsakanin Sa'adu da Nura. Sa'adu sai ya kada shi. Da aka sake zuwa koma, bai gaji ba, sai sake contesting. Da ya zo contesting ɗin nan, the same thing ne ma, sai na zama kamar ina cikin electoral committee ɗin. Sai muka ce da Allah da Annabi ku ba yaran nan chance. Allah cikin ikonsa kuma aka ba shi chance ɗin. Da ya zo wajen leadership na wannan ƙungiyar kuma sai ya zama kamar ya yi ma abin da kowa ma yake so. To wannan tun daga wannan na kalli wannan yaron na ce, kai, wannan yaron there must be something a nan. Saboda haka gashi dai har yanzu ana nan, ana nan, ana nan. Tun a wani lokacin wallahi completely ya canja halinsa, ya zama halinsa ya zama irin na shugabanni. Ba na ɓoyewa, ba na abun nan, sai ya zama halinsa ya zama mai kyau ne har to the standard ya kawo irin wannan yanayi. Kun gani ai director ne na special duty, me zai kawo ni harkar labarai? Amma ita ce ta rene ni. Idan bai labaran ba sai na ji kamar abu nan wani abu ne ba. I wouldn't mind yin aiki ƙarƙashin Nura, I wouldn't mind. Ne ma aiki ƙarƙashin Ɗayyabu, duk level ɗin mu ɗaya da shi, I wouldn't mind. Saboda haka muna maka fata alheri. Kuma aikin newsroom yana buƙatar jajircewa, da kai za a riƙa yi. Ba aiki ne na zaman office ba gaskiya, aiki ne na shigowa newsroom, a zo a yi da kai, ka duba ka gani ya aka yi haka, ya aka yi haka. In ma an sa commercial news ɗin ma, kai za ka fara gani kafin ma Umar ya gani. So irin waɗannan abubuwan nake ganin zan ba da shawara a riƙa kula da su. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri.
Dukkanin shugabanni da sauran abokan aiki, da kusan abubuwan da za a faɗa, shugabanni da 'yan uwa abokan aiki sun yi bayani. Duk wanda zai magana dai kalma ce ta ai haƙuri, a jajirce. Da ni babban abin da zan roƙa, wanda Dakta roƙa, haɗin kai da goyon baya. Kuma mu a ƙara haƙuri da mu gaskiya, an yi muka ji ba daidai ba, za mu ja hankali mu ce a gyara. Kuma babban abin farin ciki ga duk wanda yake a sashen labarai, wataƙila ba zai wuce ni murna cewa a cikinmu ne aka ɗauko ɗaya daga cikinmu aka ce zo ka riƙe gurin nan, ku tafi tare ku kashe kanku. Idan Nura ya nasara, na tabbatar muku da cewa duk wanda yake a newsroom ya yi nasara. Idan Nura ya failing, duk wanda yake a newsroom ya yi failing, wanda ba ma fatan hakan ya faru. Saboda haka, kamar yadda abokan aiki da suka yi bayani, kalmar da ni ban yarda da ita ba ita ce ta gindin bishiya. Kila an da ya Malam Habibu da duk waɗanda suke a nan sun sani, in kai kawai mun gaya ma kayi, ko ka bari ko ka gyara. Wannan ita za mu tafi a kanta, kuma ba mu da yanda ya fi Rediyo Kano a zuciyarmu, yadda cewa ita ce riga sutura a gurinmu. In ka gyara ka sani, in ka ɓata ka sani. Malam watakila ya manta wata gaba bai rasar da mu ba. Kai ta yin abu ka ce wai kai kana ganin ai wani ya samu kaza, wani ya samu, to wallahi sai ka riƙe wannan abun bil haƙƙi da gaskiya za ka samu abu.
Mun ga waɗanda suka shigo suna ganin 'yan lele ne, 'yan gata ne. Ka riƙe Allah kuma ka biyayya ga shugabanci, ba abin da ba za ka taka ba. To Allah ya mana jagora, Allah ya zaunar da mu lafiya, kuma a yi haƙuri da juna, ita ce za a sake maimaitawa. Kuma kowa ya riƙe aikinsa, a kuma ɗaura ɗamarar cewa an buɗe wani sabon shafi a sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Rediyo Kano. Ban ɗaya ba, Allah ya bashi abin da ya fi fiye da wanda ya mana a nan gaba, kuma Allah ya haɗa mu a duk wuraren da za mu zama na sutura da mutuntaka. Iyayenmu Allah ya gafarta musu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To mu ta ɓangaren ƙungiya, dama already kamar yadda sanarwa ta gabata, mun taya shi sabon darakta murna kan wannan sabon mukami da ya samu. Saboda haka zan yi amfani da wannan dama na yi kira ga sauran membobinmu akan su ba da haɗin kai da goyon baya domin a kai ga aikin mataki na gaba. Kuma abin da zan yi kira ga su membobi, kada mutum ya yi wani laifi wanda laifinsa ne ya ja wannan laifin da za a hukunta shi, ya zo ya kawo mana ƙara cewa ai an ci mutuncinsa da waye da sauransu. Saboda ya kamata a riƙa fahimtar abin da mutum zai zo ya ƙirƙiro kansa, ya zo ya yi laifi, ya aikata laifi wanda in aka duba tsantsar rashin gaskiya ya yi, amma sai a zo a riƙa zagin mu ana cewa ƙungiya ba ta da amfani, ta ƙi zuwa ta kare mutum da sauransu. To ya kamata dan Allah a lura da wannan. Mutum kamar yadda ka yi alƙawarin cewa za ka yi gaskiya a aikinka, duk abin da ya kamata ka yi na daidai akan aikinka ka yi. Kada ka zo kuma kamar yadda misali kayan aiki nan newsroom an samar da su, ga su nan ana aiki, mutum ya zo ba bisa ƙa'ida ba ya lalata, a zo a hukunta shi, ya zo yana cewa ai ba a mai daidai ba, ƙungiya kuma tana kallo. To sannan duk da cewa dai shi sabon darakta ɗin shi ma ɗan gwagwarmaya ne, ɗan ƙungiya ne, akwai abubuwa za su iya tasowa wanda wataƙila mu a ƙungiyance za mu ga cewa wannan abin da aka yi an ɗan taka walwalar ma'aikaci. To saboda haka za mu iya zuwa mu ƙwanƙwasa ofis, zai cewa dama abokin tafiya ne, mu ranka mu je inda za a maganta mana abin. Saboda haka wannan kenan. Sannan ta ɓangaren harkar aiki, zan ba wa darakta shawara. A shawarance, kamar yadda na san cewa tsawon shekaru yana aiki a nan, ya san halayyar kowa. Akwai waɗanda kamar yadda wani scholar ya raba su gida uku, saboda ya kamata a ce mutum kana tare da ma'aikatanka, kowa ka fahimci yadda yake gudanar da aikin shi. Saboda wani, kamar yadda aka raba su gida uku, akwai donkey, akwai wheelbarrow, sannan akwai aeroplane. Saboda haka akwai wanda idan aka ba shi aiki, to shi fa da ka san halayyar jaki, kullum sai ka zo ka ce mai gashi ya san aikin, amma sai ka ce yi kaza, bar kaza. To good manager ana buƙatar ya kula da wannan irin wa'annan nau'i na ma'aikata, shine wanda yadda za a magance wasu matsalolin. Saboda wani aka ƙyale shi, kamar bana manta akwai MD na baya, shi aikinsa idan wani abun ya taso haka zai ce kai a yi abu kaza, sai a hau sama, shikenan ba zai bibiya ba. Nan na zo wucewa sai na ji ana cewa shi ai kawai sai dai ya zo ya ce ai kaza, ya haye sama, bai sani ba an yi ko ba a yi ba. Kuma nan kuma ma'aikatan mu akwai wannan ka ce yi kaza, don baka bibiye shi ba fa shikenan yadda ka abun nan haka zai bar abu. To ne shi ake kira wheelbarrow. Wanda za ga idan ka sa shi abu, in dai ba ka bibiye shi ba, yadda ka sa shi haka zai dumping ɗin abu. Ya zama wheelbarrow. Kun san wheelbarrow in aka ajiye shi duk inda yake yana nan, ka je ka dakatar da shi. To wannan ma'aikacin haka yake. Sannan kuma akwai aeroplane, wanda ka sa shi aiki, wanda kawai ka koma ka kwanta, zai ma duk abin da ya kamata. To saboda haka wannan a ɓangaren ga dai malam nan, ɓangaren media management, an ambaci irin waɗannan nau'in na ma'aikata da good manager ana so ya kula da irin waɗannan abubuwa. Saboda wani zai noƙe, wani is very lazy, za ga ba son aikin. Dan tun farko farkon shigowa ta akwai wanda za ga cewa ba shi aiki, sai ya ga muna tare da shi, sai ya ga daga ya ga darakta zai wuce sai ya ɓuya, ya ce ya sa ni aiki ban je ba. To saboda haka duk irin waɗannan abubuwan da aka kula, kuma dai dama na san kamar yadda shi sabon darakta, tunda dai a yanayin a wannan ɗin shekarun aiki ya ban shekara ɗaya. Lokacin da aka kira mu interview ɗaukan aiki, duk shekara ɗaya muka zo, mu aka ce mu yi haƙuri sai shekara mai zuwa. To ta inda ya girme min a aiki. Saboda haka na san shi da ƙoƙari wajen jajircewa da aiki. Ba wai ina yabo ba saboda wai ya zama chairman ɗina a NUJ, ni na san shi da wannan. Saboda haka wasu za su ganin kamar yana takurawa, saboda idan mutum ya ɗauki yana da zeal na aiki, Ya ɗauki abin cewa yanzu wannan kamar rayuwarsa ce. Saboda haka ba zai so ya ga an yi wani abu da yake na kuskure ba ya gyara. Saboda haka wasu wataƙila za ga kamar an takura su irin ya bibiya ya ce a yi abu, a'a, shi saboda sansa da aikin ne ya ga cewa shi in baka yadda kamar shi yake ba zai cewa za a ga cewa kamar ko an takura ma da sauransu.
A ciyaman na Rattawu.
Da ya riƙe mu kuma da gaskiya yake gaggaya mana shawara, mune mai fatan alheri a duk inda ya samu zai samu kanshi. Sabon darakta kuma shi ma mune masa fatan alkhairi. Kuma abin da zan ce shine da Allah a haɗa kanmu gaba ɗaya mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Idan mun yi laifi ka faɗa, idan ba a yi laifi ba to. Sannan kuma da Allah ma'aikata, musamman waɗanda suke management, a ringa zuwa aiki, ba wai sai ranar aikin ka za ka zo ba. At least ka zo aiki kwana 3, 4 shine. Ina fata da sabon darakta ne mai fatan alkhairi, ina neman zai ƙara haɗa kanmu, Allah ya mana jagora. Na.
Darakta Admin and General Service kuma muƙaddashin, ko in ce mai jiran kujerar mai girma MD, mai girma darakta mai barin gado, Liman Malam Ɗayyabu, darakta na Special Duties kuma ɗan ƙungiya, tsohon shugaban ƙungiya na NUJ, da deputy director na Current Affairs Malikawa, kuma shi ma tsohon chairman ne na ƙungiya, sannan kuma ɗan ƙungiyar Swan ne, Malam Abdulsalam na iya, chairman na yanzu da wannan ƙungiya, da ma Dukawa Mu'azzam da dai sauransu. Duk wayanda ke kallon su ɗinnan ciyamomi ne. Abin da ake ƙungiya saboda mu ƙungiyar ce a gaban mu, kuma mu ita muka sani, kuma ita muke yi. Duk ɗan ƙungiya iya da wata hula ta musamman a kanmu. In ka dawo shi kansa darakta mai hawa wannan kujera yanzu, darakta News and Current Affairs, tsohon ciyaman ne na NUJ na wannan gidan, sannan kuma a yanzu haka ma'aji ne a ƙungiyar da tafi kowace ƙungiya amo, wato ƙungiyar NUJ a yanzu haka. Ga darakta, ba national body ba, state council, darakta engineering gefe na, tsohon sakatare na ƙungiyar RATTAWU, a yanzu haka sakatare na watch, ita deputy director ta news ɗin Hajiya Tata. Can ma ina gano ciyaman na RATTAWU na nan gidan. Bayanin da Malikawa ya faɗa ko Malam Ɗayyabu ne ya faɗe shi ne akan cewa duk mai mu'amala da manyan mutane to bai cika shakka ya zo ya tunkari shugabansa ya ce abu kaza ba daidai ba ne. Dama ɗabi'a ce ɗan ƙungiya, duk da a da ne shekarun baya da suka gabata ɗan ƙungiya yake faɗa, yanzu ɗan ƙungiya baya faɗa. Magana ce ta a zauna a tebul da shugabanni, a mutunta shugabanni, a ce ma meye daidai, meye ba daidai ba. Ina ga tun an manta da lokacin faɗa in ba abu ne ya ci tura ya kai ya kawo ba. Zamanin faɗa da shugabanni da ƴan ƙungiya, da ina ga ɗan ƙungiya an san shi ba shi da kunya, cewa zai iya kallon shugaba kowa ya ce abu kaza ba daidai ba ne. Eh, ana yi, amma in shugaban kai da shi ne ana wannan. Amma dai a cikin mutane, a inda yake shugabanci, zaka mutunta shugaba, ka kai masa buƙata, ka tabbatar wannan buƙatar kuma kana bibiya cewa wannan buƙatar ta tabbata. Da saboda haka ina tabbatarwa in Allah ya yarda a wannan shugabanci da shi ɗan uwa Nura Bala Ajingi zai karɓe shi ya ci gaba da shi, na in Allah ya yarda zai sami gudunmuwa sosai, domin akwai 'yan ƙungiya a cikin shugabanci. Duk inda ka samu ɗan ƙungiya ba za ka samu lazy ba, ba malalaci a ƙungiya, sai dai in mutum ne ya banzantar da kansa. Duk inda ka samu ɗan ƙungiya to kullum a shirin a tafi ake, a je ina za a je, ina a tafi, ina aka dawo, a aikin al'umma ake. To kaga ɗan ƙungiya iya ne su gama, ai dama lalle na san ba za a sami sakaci da aiki ba in dai ba ɓaci ce ba. Muna tabbatar muku insha Allahu, kamar yadda kuma shi ɗan uwa Nura Bala Ajingi muka san shi da jajircewa akan ayyuka daban-daban, hatta ƙungiyar NUJ suna recommendation ɗinsa akan abubuwa da yake musu na jajircewa, wanda zafin sa ma lokacin har yawa yake yi. To kuma tabbata Ajingi ba zai koma gida ya ce za a yi wani abu ba tare da shi ba. Ina tabbatarwa mun fara tattaunawa da shi, akwai abubuwan da yawa ma yanzu ma za a ga sababbin abubuwa wanda baya yi ma yanzu za a sake ganin ya zama engage a kansu. Insha Allah ba tsayawa za a gani. Har program yake nema yanzu a bashi a program department wanda yake gabatarwa da kansa. To ina muku albishir cewa lalle yadda na san Ajingi mutuƙar sani, in Allah ya yarda abubuwa za su ci gaba da fiye da yadda suke a baya. Shi kuma Malam Ɗayyabu mu ne masa fatan alkhairi, muna da yaƙinin Allah da rayuwarsa ya tafi inganta fiye da wannan zaman da ke. Dan akwai daraktan da na gani, wala ba zan faɗi sunansa ba, a sati 2 da ya wuce na je gidansa na gan shi, wallahi yake gaya min irin arzikin da ya samu bayan ya gama darakta a nan gidan.
Da irin millions of naira da ya samu, bai taɓa tunanin ya same su ba, amma ya yi aiki tsakani da Allah. Kuma duk wanda zan faɗi sunansa ba zan faɗi sunansa ba, kowa ya san a wajen aiki baya ɗaukar aiki da wasa. Duk inda za a je da shi za a tafi tabbatar, kamar yadda Abdulsalam ya faɗa, ba wai wheelbarrow ba ne ko kuma ba, a'a, za a zo a yi aikin da shi ya kuma tabbacewa a yin aikin daidai. Ina zuwa ina ganin falon sun ce lallai bai tafiya ta yi kyau, ce wala duk wani abu na same su ne bayan na kammala aiki a Radio Kano. To muna fatan insha Allah shi ma babban liman abubuwa su ci gaba da inganta, kuma roƙon da muke masa, wannan gidan ya bar shi bai bar shi ba, ya dinga waiwaito mu, iya shiga al'amuran, iya ba da gudunmuwa kamar yadda yake bayarwa a baya. Ko da na san malam iya ɗawainiya da yawa, gaskiya commitment ɗinsa ya yawa, kuma yanzu haka PhD doctorin yake iya gab da kammalawa. Kun san ba abu ne na wasa ba, dole iya da buƙatar lokaci na wasu gudanar da wasu ayyuka, amma duk da haka bai kamata ya ƙyale mu haka ba, ya dinga leƙowa time to time, iya zuwa iya ba da gudunmuwar da ya kamata. Sauran abokan aiki kuma, akwai wata kalma da MD ba ya kashe ta a nan gidan, kuma zan tuna mana ita. Shugabanni, daga lokacin da Allah ya baka shugabanci ko supervision ne na wani unit, kada ka ce MD ya ce. MD shi ya kashe mana wannan abun, cewa kai za ka yi hukunci da kanka, ka ba da umarni a kanka. In za ka hukunta mutum, ka hukunta, in za ka yabo, ka yabe shi, domin abin ba zai zama guda ɗaya ba. Dole in mutum ya abin yabo a yaba masa, sannan in yi abin da za a hukunta shi, a hukunta shi da kanka. Da shayi ake cewa dole an gewaya an kalmar da za a ce MD ya ce. To MD ya kashe mana wannan kalmar, kuma Allah ta tafi kenan a Radio Kano. Maganar discipline da ita da Dax ta faɗa, discipline abu ne mai kyau. In ba suna ran kama ba, amma sun kammala aikin ba tsira da komai ba, kuma a su aikin ba kowane su ba, amma shugaba ka same shi, illa bai kaza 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 muke so da Allah a taimaka mana kaza. Shi ba ma'asumi ba ne, ba zai ce yayi ba daidai ba. Ma ɗaya bai ne mu afuwa, duk da liman ne shi, amma bai wanke kansa cewa bai aikata laifi ba, yana neman afuwa ga wa'anda yake gani ya sabawa. To duk wanda ya hau wani mulki, duk kankanta sau kwana 2 ko a gidanka sai kayi laifi. To idan kuma ka haɗa al'umma ya ka shugabance su, dole ka yi ba daidai ba. Muna fatan wannan ɗabi'ar da ake ta munafurci za a daina ta, wanda kuma gaskiya ta yi sauƙi, wallahi ta yi sauƙi a wannan yanayin da ake ciki 'yan shekarun nan. Gaskiya ya yi sauƙi, wannan zazzantukan da ake a gefe, wallahi ya yi sauƙi. Wai da kuma suke yi, Allah ya ganar da su, Allah ya sa su gane. Muna fatan
Ina nan muna buga labarai da malam, duk da ka ce ba a kama suna, malam ne kada idan ya samo ko 10,000 ce sai ya tsinka ya baka. Eh, ko 10,000 ya samu sai ya tsinka ya baka. To ina fata wannan miliyoyin da wancan darakta ya samu, Allah sa malam ya samu biliyoyi. Na san mu warkan a shi malam baya dafewa ba shiru komai kankanta.
Sun nusar da mu, musamman ni na koyi abubuwa da yawa a wajensu. Kamar yadda dakta ya faɗa, gaskiya waɗanda suka shugabance ni na ji daɗin aiki da su, kuma na koyi abubuwa da yawa a wajensu. Kuma biyayya da muka kwatanta yi da muka koyi abubuwa a wajensu ita ta kawo mu wannan lokacin. Ina miƙa godiya ta musamman a gare su, kuma Ubangiji Allah ya ci gaba da yi mana jagoranci baki ɗaya. Haƙiƙa darakta mai barin gado, har yanzu ina ci gaba da koyar abubuwa da dama a wajensa, kuma ina yi masa addu'a Ubangiji Allah ya sa alkhairin da zai tsinta a gaba ya fi na nan. Kuma dukkanin shugabanni, musamman waɗanda suka shugabance mu, in Allah da za mu ci gaba da bibiyar shawarwari daga wajensu domin mu samu abin da ya kamata mu samu. Wannan shugabancin da Allah ya ƙaddara zai faɗo hannuna ba wai don na fi kowa ba ne a nan. Allah ne ya yi ƙaddarar haka za ta faru. Don haka ina neman haɗin kan kowa da kowa. Kowa yana da amfani a wajena, kowa yana da muhimmanci a wajena. Ina fatan za mu haɗa kai baki ɗayanmu, mu ga girman junanmu, mu mutunta junanmu, mu yi aiki tare. Aikin newsroom teamwork ne, kuma aiki ne wanda yake buƙatar sadaukar da kai. Haka muka ga shugabanninmu suna yi, sun sadaukar da kai, mu ma muka koya a wajensu. Saboda haka ina neman goyon baya da haɗin kai dukkanin ma'aikata cewa don Allah su kasance masu haɗin kai da jajircewa da kuma sadaukar da kai akan aiki. Kusan kowane ɓangare yana da shugabansa, Zan fi so a ce kowane ɓangare ya aikinsa yadda ya kamata. Division of labor ne aikin newsroom, kowane ɓangare yana da shugabansa. Ina so kowane shugaba don Allah ya bani haɗin kai ya yi aikinsa, saboda wannan nauyin da aka baiwa kowane ɓangare, idan ya yi aikinsa to ni ma zan samu sauƙi. Amma idan kowane ɓangare sai an ɗebo an ce an kawo wajena, to gaskiya a nan za a samu matsaloli. Kowa yana da shugabansa, idan kana da matsala ka samu shugabanka. Duk wani abu ni da shugabanni nake so na aiki, ba kuma yana nufin haka ba zan mu'amala da ɗaiɗaikun ma'aikata ba. Idan ta kama za a yi, amma dai zan fi so a ce kowane ɓangare su san shugabansu, su san nauyin da ke kansu, su yi aikinsu yadda ya kamata. Ina mai mana fatan alkhairi, kuma kamar yadda malam ya mana nasiha, ni ba na fatan wani ya kawo min maganar wani, ba ni da buƙatar wannan. Shi yasa na fi ganewa kowa shugabansa su yi aiki da shugabansa. Idan ba magana aiki ka zo min da ta shafi karan kanka ba, to ba ni da buƙatar ta. Ba na buƙatar kowa ya kawo min maganar wani, ba ni da wannan lokacin. Kowa ya aikinsa yadda ya kamata. Idan kowa ya aikinsa a newsroom, newsroom baya rabuwa da aiki. Wallahi sai ne wata 2 ban kunna talabijin ɗina ba ta ofis ɗina. Ba ni da lokacin da zan tsaya in kalle ta, saboda ina da abin yi. Sai na zo nan lokaci nake kallon labarai, amma ba na iya kunna talabijin ɗita. Akwai aiki, sai dai in mutum ba zai ba. Kowa don Allah ya tsaya ya yi aikinsa tsakani da Allah. Ni kuma in Allah da zan kwatanta adalci, duk wanda ya yi abin da ya kamata zai ga sakayya, banda wanda zai gani a wajen Allah insha Allah. Ina neman haɗin kanku da goyon baya, kuma in Allah da muna da abubuwa da yawa waɗanda za mu gyare-gyare a cikinsu. Ina so kowa ya yi ɗamara cewar za a buɗe sabon babi, za mu yi gyare-gyare sosai, za mu sa ido, kuma duk abin da muke fatan za mu yi ba zai yiwu ba sai da haɗin kanku. Saboda haka da Allah ina neman haɗin kai da goyon baya. Ubangiji Allah ya mana jagoranci. Assalamu alaikum.
A nemi kuma jagorancin Allah a lamarin. A nemi jagoranci na Ubangiji. Munafunci, munafunci, shi fa munafunci yin sa ba ke ba fa shi yake yin kansa ba. Wani lokaci kuma za a ga abin mamaki, wanda zai faɗin munafunci shi ma yana taɓa. Saboda haka kawai Allah ya shirye mu, Allah ya mana jagora. In an kawo, in na ɗauka ne ɗauki, in ba ɗauka ba ne ɗan. Shine maganar da aka yi ta shugaba Babangida. Da aka magana akan harkar waye waye waye, ce a ita ai kai baka isa ka sai a make ka gwa, amma ɗauki wanda ka ɗauka ɗauki, wanda baka ɗauka ba zubar. A hankali a hankali Allah Ubangiji ya mana jagora, Allah ya sa mu gama lafiya.
Da abin da aka tattauna Allah ya amsa, Allah ya bada nasara. Mai tafiya Allah ya taimaka masa, shi kuma wanda ya tafi shi ma Allah ya taimaka masa. Bisirul Fatiha. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.